Shugaba Tinubu ya yi ganawar sirri da takwaransa na Afirka ta Kudu a Johannesburg. Majalisar Kenya ta amince da dokar ƙara haraji. Kotu ta yi watsi da matakin gwamnan Kano na naɗa Sarki Sunusi. Kotu ta rushe ƙananan hukumomi 33 da tsohon gwamnan Ondo ya ƙirƙiro. Shugaban Burkina Faso ya bayyana bayan ɓacewarsa.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai haɗi da rahotanni na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakken shirin tare da ni Nura Muhammad. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawar sirri da takwaransa na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a birnin Johannesburg a Alhamis. A tattaunawar da suka yi kafin ganawar ta sirri a birnin, wanda shine mafi girma a Afirka ta Kudu, Shugaba Ramaphosa ya gode wa Shugaba Tinubu kan yadda ya halarci bikin sake rantsar da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa a wa'adi na biyu wanda aka yi a ranar Laraba. Yayin ganawar da Tinubu ya shaidawa Ramaphosa cewa bayanai da jawabin da Ramaphosa ya yi a lokacin rantsuwar kama aikin ya taɓo yawancin matsalolin da ƙasashen Afirka suke fuskanta, kuma ya nuna cewa akwai buƙatar shugabannin biyu su haɗa kai domin samar da mafita. A ranar Juma'a 14 ga watan Yuni ne aka sake zaɓen Mr. Ramaphosa a matsayin shugaban ƙasa a wa'adi na biyu na tsawon shekaru 5 bayan yarjejeniyar da jam'iyyarsa wato ta ANC, wato African National Congress, ta ƙulla da AD, wato Democratic Alliance. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Kenya sun amince da dokar ƙara haraji mai cike da cece-kuce, wanda kuma ta sake janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar. Ƙudurin ya samu gagarumin rinjaye a lokacin karatu na biyu. Shugaban majalisar ya ce a yanzu ƙudurin zai tsallake zuwa mataki na gaba, inda wani kwamiti zai duba gyare-gyaren da suka shafi harajin da ake son ƙarawa. Za a gabatar da ƙudurin dokar a ranar Talata mai zuwa. Masu zanga-zangar sun yi tir da ƙarin harajin tare da yin kira ga 'yan majalisar dokokin ƙasar da su yi fatali da ƙudurin, wanda suke cewa idan aka amince da shi zai yi illa ga tattalin arzikin ƙasar da kuma janyo tsadar rayuwa ga 'yan ƙasar wato ta Kenya da ke fafutukar ganin sun samu rayuwa mai inganci. Gwamnatin da take fama da matsalar kuɗi tana neman ta ƙara samun dala biliyan 2 domin gudanar da kasafin kuɗi da kuma rage basussukan da ake bin ƙasar. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta yi watsi da matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka na soke dokar masarautun jihar. Majalisar Dokokin Kano ta ce ta soke dokar, abin da ya baiwa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf damar tsige Alhaji Aminu Ado Bayero daga kujerar sarkin Kano tare da maye gurbinsa da Sanusi Lamido Sanusi. Kazalika gwamnan ya rushe masarautun Bichi da Rano da Ƙaraye da Gaya da aka samar a ƙarƙashin tsohuwar dokar tare da tsige sarakunan waɗanda tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa. To sai dai tuni sarkin dawaki, wanda ɗaya ne daga cikin masu naɗa sarkin, wato Aminu Babba Ɗan Agundi, ya shigar da ƙara a gaban kotu yana mai ƙalubalantar matakin gwamnatin ta Kano tare da roƙon kotu da ta ayyana sabuwar dokar a matsayin wadda ta saɓa wa ƙa'ida. A wannan Alhamis ne dai mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya yi watsi da dokar da gwamnan wato da gwamnatin Kano ta ayyana, yana mai baiwa ɓangarorin da lamarin ya shafa da su ci gaba da zama a matsayinsu na yanzu. Ya ce waɗanda aka shigar da ƙararsu na da masaniya kan umarnin wucin gadi da kotun ta bayar wanda suka yi biris tare da yin gaban kansu wajen aiwatar da dokar. Alƙalin ya ƙara da cewa zai yi amfani da ƙarfin da doka ta bashi wajen tilasta mutunta umarnin da ya bayar. Kuna ci gaba da kallo tare da sauraron labarai daga taskar watsa labarai ta Fara'a TV, wanda za ku iya kallo tare da sauran cikakkun labaran a shafukanmu na sada zumunta, waɗanda suka haɗa da Facebook da X da Instagram da kuma YouTube da babban shafinmu na intanet, wato www.faraamediaservice.com.ng. Labaran duniyar za su ci gaba. Babbar kotun jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya ta rushe ƙananan hukumomin mulki 33 da tsohon gwamnan jihar, Marigayi Oluwarotimi Akeredolu, ya ƙirƙiro. A hukuncin da alƙalin kotun Joseph A.O. Adebusi ya yi a Alhamis, ya bayyana ƙananan hukumomin da cewa ba a ƙirƙiro su bisa doka ba. Alƙalin ya zartar da cewa abu ne da ya saɓa wa doka ga gwamna ya sanya hannu akan wata doka a wajen jihar. Kotun ta ƙara da cewa dokar da Marigayi Akeredolu ya sanya hannu ta ƙirƙiro ƙananan hukumomi a shekara ta 2023 a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, ta saɓa wa doka, a don haka ba ta da halarci. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN, ya ruwaito cewa a ranar 9 ga watan Satumba na shekara ta 2023, Akeredolu ya sanya hannu a kan ƙudurin dokar ƙirƙiro da ƙananan hukumomi 33 a jihar, ƙudurin da kakakin majalisar dokokin jihar, Chief Oladeji Olamide, ya gabatar masa a gidan shi na tsohon gwamnan da ke jihar Ibadan. A karon farko a cikin ƙasa da mako guda, shugaban Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya jagoranci taron ministoci a ranar Alhamis a cikin wani yanayi mai cike da ayoyin tambayoyi. Tun da farko fadar shugaban ƙasar ta fitar da sanarwar cewa shugaba Traore da kansa ne ya jagoranci taron ministoci a ranar Alhamis 20 ga watan Yuni. Da sanyin safiya Mr. Traore ya bayyana cikin murmushi, kuma ga alama babu batun damuwa tattare da shi. Kafin bayyanarsa a wannan Alhamis, 'yan Burkina Faso sun shiga ɗimuwa sakamakon rashin jin ɗuriyar shugaban ƙasar tun bayan hare-haren 'yan ta'adda da suka ƙaddamar kan wasu barikokin soji a ranar 11 ga watan Yuni. An shiga ruɗani tun daga lokacin da aka kai waɗannan hare-hare da suka yi sanadiyyar mutuwar sojoji masu tarin yawa, inda daga nan ne kuma aka ruwaito cewa sojoji sun fusata tare da yin bore a cikin barikokin da dama. Bayan samun hatsaniyar, wasu bayanai sun nuna cewa gwamnatin Mali ta tura sojojinta da kuma na Wagner da adadinsu ya kama daga 80 zuwa 120 zuwa birnin Ouagadougou, wataƙila domin baiwa Traore kariya, yayin da wata majiyar ta tabbatarwa jaridar Le Monde cewa shugaban ya shiga ɓuya ne. To, duka-duka iya abin da ya sauka kenan a cikin labaran da rahotannin na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har shirin ya zo muku, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai anjima.